Masu kallon da sauraron mu, assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shiri na Canji Leƙa Gidan Kowa. Shirin da haɗaɗɗiyar ƙungiyar ceto al'umma ta Najeriya ke ɗaukar nauyin kawo masu kallon sauraron mu a nan gidan talabijin na Farin Wata da kuma rukunin gidajen rediyon Vision FM da ke Abuja da Katsina da Sokoto da Kebbi da Kano da Gombe har da Katsina har da Kaduna. Shirin Canji Leƙa Gidan Kowa shiri ne da haɗaɗɗiyar ƙungiyar ceto al'umma ta Najeriya ke ɗaukar nauyin kawo masu kallo tsaronmu domin yin nazari da tsokaci da kuma auna mizani akan nasarori da ƙalubalen da gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ta samu tun lokacin da aka zaɓo ta shekaru 5 da suka shige. A wannan satin ne gwamnatin ke shekara 5 cur da kafuwa, kuma mukarraban gwamnati da masu faɗa a cikin gwamnatin sun fito a lokuta daban-daban suna bayanai akan nasarorin da gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ta samu da kuma irin canjin da ta kawo al'ummar Najeriya idan aka auna da gwamnatocin baya. A shirin namu na yau za mu ɗora shi ne akan sikelin sha'anin noma, wanda shugaba Muhammadu Buhari da kan shi a ƙasidar da ya rubuta da kuma kakakin shi Malam Garba Shehu da sauran masu faɗa aji a gwamnatin suka fito suka nuna sha'anin noma na gaba-gaba a jerin da abubuwan da shugaba Muhammadu Buhari ya samu nasara a kan shi da kuma tsarin da zai ɗora ƙasar domin rage dogara a kan sha'anin man fetur, wanda kusan kowace shekara ake ganin darajar sana ƙara raguwa a kasuwannin duniya, kuma kasancewar shi ne gadon bayan tattalin arzikin Najeriya. Don haka ne gayyato Alhaji Aminu Goronyo, shugaban ƙungiyar RIFAN, wato Rice Farmers Association of Nigeria, wanda ke sha'anin noman shinkafa ya zama wajibi domin tana ɗaya daga cikin abubuwan da shugaba Muhammadu Buhari ke hankoron cewar ya kawo canji da kuma gyara a cikin gwamnati tun lokacin da aka zaɓe shi. Aminu Goronyo, barka da zuwa wannan shirin.
Barka ka dai, Malam Umar.
Da farko dai, da yake sha'anin noma shine kuka kware a kai kuma shi kuke yi, ganin irin haɗin gwiwar da aka ce kuna yi ku ƙungiyar masu sha'anin noma ta Najeriya da Babban Bankin Najeriya bisa ga tsare-tsare da manufofin da babban bankin ya fito da shi ƙarƙashin jagorancin Godwin Emefiele, wanda shugaba Buhari yake jinjina yake yabawa cewa an fitar da Najeriya daga kunyar dogaro ga ƙasashen ƙetare domin kawo mata abinci, kuma ana tattalin dubban miliyoyi na dola da ake sawa kusan kullum ana shigowa da shinkafan nan. Ya zama wajibi mu ji daga gare ka, shin anya canjin nan da ake cewa an samu a ɓangaren noman shinkafa da ciyar da ƙasa da abinci ya zama tabbas, koko a fahimtar ka akwai wasu abubuwa da ya kamata a yi domin ya ƙara inganta?
Ba shakka wannan tambaya ce mai muhimmanci a daidai wannan lokacin. A dalilin muhimmancin ta kuma shine duniya ta shiga wani yanayi wanda yake mai ban tsoro, wanda kuma Najeriya tunda tana cikin duniya ita ma ta shiga wannan yanayin. Yanayin nan kuma shine an samu ƙalubale na ainihin wannan ciwo da ya shigo ma duniya wanda ake ce ma coronavirus. Wannan ciwon ya sa a harkar sha'anin noma da sha'anin abinci ya zama wani gagarumin al'amari a duniya, wanda har ya kai ga manya-manyan ƙasashen duniya da suke da can muke dogaro da sawo abinci a wurarensu, irin su China, irin su India, irin su Thailand, suka fito suka yi ikirari a bayyane a duniya cewa nan da shekara 2 masu zuwa ba za su iya fitar da abinci ko kwara ɗaya daga ƙasashensu zuwa sauran ƙasashen da ake sayan abinci a wurinsu, wanda kuma Najeriya ta shigo ciki. A wannan tambaya ɗin ta yi daidai domin lokacin da wannan gwamnatin ta kama mulki, abinda shugaban ƙasa ya fara faɗi lokacin da ya anshi gwamnati shine cewa dole mu 'yan Najeriya mai ƙoƙari mu ciyar da kanmu da abin da muka noma. A daidai wannan lokaci mutane suna ta ganin kamar almara ce, har wasu ma dariyar wannan magana suke yi. Shugaba Muhammadu Buhari bai tsaya nan ba. Ana cikin wannan yanayin Ya ce kai dole ne wannan ƙasar ta koma ɗungurungum a sha'anin noma domin samar da ainihin kuɗaɗen shiga ya zuwa wannan ƙasar, saboda ana ganin mai ba za a iya dogaro da shi ba. Mutane suna ganin kamar wata almara ce. Haka kuma ya ci gaba, ana ne ya ce kai a rufe bododin Najeriya gaba ɗaya, kada a sake shigowa da abinci a wannan ƙasar, domin mutane dai su tabbatar da maganar da yake yi maganar gaskiya ce. Aka kama boda aka rufe, mutane suka yi ta ƙorafi, saboda me za a rufe boda, saboda me za a shigowa da abinci? To ana cikin wannan yanayin, cikin ikon Allah sai ga Allah ya buɗo wannan cutar a duniya, wacce ta sa duk duniya ta rufe bododinta da ƙasashenta cewa ba a shiga ba a fita. To da Allah cikin ikonsa bai kawo shugaban ƙasa irin Muhammadu Buhari, wanda yake da wannan hangen cewa Najeriya fa ta tashi tsaye ta noma abincin da za ta ci, domin shi ne mafi girman al'amari kafin duk wani al'amari da zai biyo baya. Ashe yau da mun shiga matsalar da ba za mu iya fita ba.
To amma wani abun da 'yan ƙasa da dama suke ta magana a kai shine kamar sunan yin noman ya fi yin noman a zahiri. Wato wasu suna ganin kamar riri ta magana da ake ta yi ya zama kamar soki burutsu, domin ana ganin cewar gwamnati na ta hankoro game da sha'anin noman nan, amma a zahiri ana ganin ana wahaloli, ana kuntata mutane game da shinkafa don bata isa ba, ballantana ma har a ce za a hana shigowa da ita kuma 'yan ƙasa su yi walwala. Wannan me za ka cewa akan shi?
Yau dama a can zan isa maganar cewa maganar da ake yi ta harkar noma ta fi noman yawa. To ni da nake cikin wannan ainihin yanayi na harkar noma a Najeriya, sai in ce mutane ne dai ba za ka iya hana su su faɗi abin da suke sun faɗa ba. Don da wannan maganar gaskiya ce, da yanzu daga da aka rufe boda zuwa yanzu, zuwa da lokacin da wannan ainihin corona, matsalar corona ta shigo, ai da yanzu ƙasar nan ta fara kokawa cewa ina za ta samu abin da ta ci. Wannan shi ya nuna cewa duk abin da ake ci a Najeriya, a Najeriya nan aka noma shi, musamman dai tun daga shekara 2015 zuwa wannan lokacin. Duk abin da Najeriya ke ci, wannan ya zo ya tona, wannan ciwon ya zo ya tona asiri, ya tabbatar da cewa magana da ake ta noma gaskiya ce, domin yau ba inda ake shigowa da abincin nan. Ashe da noman nan ba gaskiya ne ba, da yanzu 'yan Najeriya sun fara korafi, sun fara kuka, sun fara bore na ina za su samu abin da suka ci. Maganar kuma farashi da mutane suke ta magana, ai wannan ya zama wajibi, ya zama dole, domin dola da ake amfani da ita yau ana shigowa da abubuwan nan, ba a dai ba da ita balle a je a shigo da shi. Duk abin da manoma suke saye su je su yi wannan aiki, ai daga waje aka shigo da shi. Mutane masu sai da kayayyakin ainihin da ake noman nan sun gano cewa babu kayan nan, sun tsawwala wa kayayyakin nan kuɗi. Manomi shi ke zuwa ya ci bashi, shi zo ainihin ya sai waɗannan kayayyakin shi yi noma. Wannan shi ya sa watakila mutane suke ganin buhun shinkafa ya kai 14,000, 15,000, 16,000 zuwa 17,000, har ma 20.
Amma 22 zuwa Amma wannan farashin tsadar shi, ba ganin kamata a ce ita gwamnatin wadda ke ƙoƙarin amfani da sha'anin noma ya zama wani ginshiƙin nasarorin da ta samu, ta ɗauki matakan tabbatar da cewa kayan aiki da abubuwan da ake amfani na noma bai yi tsadar da har zai sa farashin shi yi tsadar da 'yan ƙasa suke kokawa cewa ba su ga moriyar samun yawan abincin ba idan ba a iya sayan shi?
Wannan yanayin tsadar kayayyakin da ake amfani da su wurin noma ai ya shigo ne baktatan, wanda ba a zaton haka, balle ma har a ce gwamnati na tunanin wani lokaci zai zo wanda kayan amfani kayayyakin nan da ake noma zai tashi. Amma yanzu nan da muke magana da kai, na yi imani da ina da masaniya cewa gwamnati ta ɗauki wannan mataki, ta ba da umarni ga Babban Bankin Najeriya ta ainihin shugabanta cewa a samar wa manoma Ainihin kuɗaɗen da za su je su yi noman nan, a rage musu kuɗin ruwa, sannan kuma a samar musu da kayayyakin nan yadda za su iya yin noman nan, su samu noman da sauƙi, domin waɗanda za su zo su sarrafa abin nan su ma su samu kayayyakin nan da sauƙi. Saboda haka muna zuwa ga wannan insha Allah.
Da yake ka ambaci Babban Banki na Najeriya, shina da wata ƙofa da ya buɗa da yake tallafa sha'anin noma na shinkafa musamman, wato kamar Anchor Borrower Program ɗin nan, wanda mun ji kwanan ba ana samun takaddama game da nasarar shi ko kuma rashin nasarar shi. Shin a fahimtar ka kuma bisa mu'amalar da ku ƙungiyar manoman shinkafa ta Najeriya kuke yi da wannan babban banki, wannan ƙudurin ya haifar wa Najeriya ɗa mai ido ko kuwa har yanzu bulale ne ake yi?
Yau to su manoma dai da ainihin su suke samun wannan tallafi din da kuma mu shugabannin ƙungiyoyi na ainihin manoma, mu mun san kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Domin kafin ainihin a zo da wannan tsari da ake cewa Anchor Borrower Program, manomin mu, ƙaramin manomi a Najeriya, wanda shine kashi 98 na masu noma a Najeriya, wato sai ka haɗa mutum 5 zuwa 10 ka ba su buhu ɗaya su je su raba, kuma su je su yi noman hekta hekta da wannan mudu ɗaya ɗaya ɗin da suka samu ko mudu ɗaya da rabi. Yau wannan manomin da ke samun wannan ɗan mudu ɗaya a ƙarƙashin wannan tsarin na Babban Bankin Najeriya zai samu aƙalla mafi ƙaranta shine buhu 4 na taki wanda ba organic ba. Haka kuma zai samu lita 2 na taki wanda yake organic, wanda kaga ya samu kusan buhu 6 kenan maimakon mudu ɗaya da yake samu da. Saboda haka shi wannan ƙaramin manomin, idan da za ka hira shi, zai tabbatar maka da cewa ya samu canji a rayuwar shi, ya ga taimako wanda bai taɓa tunani zai zo mishi a rayuwar shi ta harkar noma ba a Najeriya. Ni ɗinnan da ke magana da kai yau ina ƙida shekara 41 ina wannan sana'a ta noma, kuma ina tabbatar maka ni shaida ne cewa ƙaramin manomi bai taɓa samun nasiha a rayuwar shi ta noma a Najeriya ba kamar daga lokacin da ainihin aka zo da wannan tsarin na Anchor Borrower Program, wanda shugaban ƙasa ya bada umarni a yi, Babban Bankin Najeriya ta ɗauki nauyin gudanar da shi. Manomi bai taɓa samu, ni kanka nan nake magana, ban taɓa samun nasiha noma gonaki na ba kamar wannan lokacin. Saboda haka mu a wurinmu, mu da muke aikin nan, kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Domin ko lokacin da muka fara wannan aikin a ƙarƙashin Anchor Borrower Program, masu sarrafa shinkafa, don ina magana ne a ainihin ɓangaren ni da nake gudanar da shugabanci, harkar shinkafa, a lokacin da aka fara wannan harkar Anchor Borrower Program, masu sarrafa shinkafa a Najeriya waɗanda suke da manya-manyan wurin sarrafa shinkafa su takwas ne. Yau saboda ci gaban da aka samu, manoma sun anshi wannan tsarin, sun samu gudunmuwa, yau ana da wurin sarrafa shinkafa manya-manya wajen guda 42, matsakaita ana da wajen guda 280, ƙananan wurin sarrafa shinkafa wajen 7,800. Saboda haka mu da muke cikin wannan tsarin, mu mun kasan irin canjin da aka samu. Kuma da ba a samu wannan canjin ba, Malam Umar, shinkafar da muke ci kullum a Najeriya, kullum sahiya ta waye muna cin shinkafa ta naira biliyan 1 da miliyan 500 kullum. Da ba a samu wannan gudunmuwa ƙarƙashin wannan tsarin na Anchor Borrower Program, wanda ainihin shi gwamnan Central Bank, wato Babban Bankin Najeriya, ya yi tsaye cewa sai an yi ainihin harkar nan da ƙananan manoma ba, ai da ƙasar nan ta samu matsala. Ai da yanzu ƙasar nan, wai a ce kana zaune gidanka irin yadda muke zaune yanzu, ai da ya zama tarihi. Wannan al'amari ya taimaka ma ƙasar nan, kuma mu manoma muna gode wa shugaban ƙasa da Allah cikin ikonsa ya sanya masa wannan hangen nesa, wanda shugabannin duniya inda aka fito shekaru dubbai da suka wuce, babban tunanin da sun ka fara yi lokacin da suka samu shugabanci shine tunanin ya ƙasarsu za ta samu, al'ummarsu za ta samu abin da ta ci. Wannan shine mataki na farko kafin kowane mataki na samar da tsarin tattalin arziki. Kuma muna ganin shugaban ƙasa ya ɗauki wannan hanyar, kuma yau ga ta ta taimaki ƙasar nan, kowa ya tabbatar da haka.
Amma wani koke da aka yi wannan tsari na Anchor Borrower Program ɗin shine ana zargin waɗansu masu faɗa a ji ko.
A gwamnatin jihohi ko tarayya suna nuna bambanci ko son kai gurin wannan ba da tallafi, kamar an fi kawo siyasa a ciki fiye da maganar noma a zahiri. Shi yasa ma waɗansu lokuta ake samun takaddama da wahalolin samu manoma ƙanana su maido kuɗin da aka ba su na tallafi, domin bashi ne aka zo aka kai ruwa ranar su suka kasa biya, domin su ba noma suka yi da waɗannan kuɗaɗen ba.
Yiwa ina ganin masu wannan tunanin kamar ba su fahimci ma yadda tsarin yake ba. Shi wannan tsarin fa tsari ne wanda ainihin shi ƙaramin manomi shi ke ansar bashin nan. Ba bashi ne wanda gwamnati ta ɗauko kuɗaɗenta na gwamnati ta ce gashi aje a baiwa manoma kamar yadda ake bayarwa, aje a yi wannan rabon kason, mutane su wawashe waɗannan kuɗaɗen su mayar nasu ba. A'a, wannan tsarin ya zo da cewa manomi ma ba ma kuɗi ake bashi ba, manomi kayan aiki ake bashi. Idan ya yi noma kuma zai biya bashin nan ne da abin da ya noma, ko shinkafa ko masara ko dawa ko gero ko rogo ko menene ma ya noma, in an shi bashi ya noma da shi zai biya bashi. Saboda haka wannan tsarin duk ma wani wanda ke tunanin wai zai iya shigowa shi kwaci waɗannan kuɗaɗe ya je mayan nashi, bai san yadda tsarin yake ne ba. Don da ya san yadda yake, bai ma fara tunanin wai cewa ai ba a yi da wani ɓangare ba, ko ba a yi da wata al'umma ba, ko ba a yi da wani group ba, ko wani class. Wannan babban bankin Najeriya ta hannun ainihin shi gwamnan ya ba da dama ga ainihin shugabannin wato commodity, shugabannin ainihin cimakar da ake nomawa, cewa su je su kawo waɗanda za su kawo musu kayayyakin nan, saboda bashi ne suka ansa, bashin nan za su biya. In ma sun biya shi da ma ɗan ruwa wanda yake an rage mana wanda za mu biya. Saboda haka duk wanda ke tunanin ai ga kuɗi nan gwamnati ta bayar kuma an baiwa wani ɓangare muhimmanci ba a baiwa wani ɓangare ba, sai ya shigo ciki zai gano ba haka abin yake ba. Sai ya shigo ciki zai gano bashi ne ƙungiyar manoma ta ci ta baiwa manoma, manoman na ƙungiyar nan suke biya, su kuma su zo su mai da kuɗin nan ba ma ko ga Central Bank ba, ga ainihin bayan bankin da sun kaci bashi gare shi.
To yanzu ya za ka a wannan meye bambancin sababbin manufofi da aka samu a lokacin gwamnatin Buhari a kan sha'anin noma na shinkafa da tsarin da ake bi a baya kafin gwamnatin Buhari ta zo?
To tsakani da Allah shine ni dai abin da kamar da ma bayani, shekara 41 ina noman nan, ban taɓa samun wani yanayi wanda shi dai ƙaramin manomi, kamar da na ce kuma shine kashi 98 a Najeriya mai noman nan wanda ake cin abinci, bai taɓa samun dama ba wadda ainihin zai iya gudanar da wannan sana'ar tashi ko kuma zai mai da noman nan sana'a kamar wannan lokacin. Da can ƙaramin manomi in ya noma, kafin ma shi noman sai ya yi wata 3 yana shirin yin noman ko damina ko rani, saboda sai ya je ya sayo 'yar kazar shi ya yi kiwonta ainihin wata 3 ko 4, sannan sai da ita, sannan ne zai iya sayo taki dan mudu 2 3 ɗin nan da aka bashi ya kai gona. Yau da sai manomi ko kuma wannan manomin yana zaune a gidan shi, ba ma sai ya je kasuwa ba, za a kawo masa iri ingantacce, za a kawo masa taki isasshe, za a kawo masa maganin haki wanda ba sai ya duka ya yi noman nan ba, za a kawo masa gonar da ma zai ainihin hesa wannan maganin za a kawo masa. Haka ma za a kawo masa injinin ban ruwa wanda ko da Allah ya ɗauke ruwansa, ainihin shinkafarsa na son ruwa, yana da rijiya, zai sanya wannan injinin ya ba wannan shinkafar tashi ruwa. Haka ma ba ma wannan ba, wannan gwamnatin ta hanyar babban bankin Najeriya ta ce wa manomi noman da za a yi mishi ma ba shi ne zai biɗo motar za ta yi ba, a'a, babban bankin Najeriya ta hanyar ƙungiya su za su kawo mota, haka su za su kawo mishi wanda zai yi yadda zai shuka abin nan, haka ma za a bashi ainihin wanda zai masa girbi, haka za a kawo wanda zai masa sussuka wannan abin, haka ma za a kawo masa buhu, kai ba ma buhu ba, za a bashi kuɗin da zai ɗauki waɗannan kayan ya sanya cikin mota a kawo gida. Ba ma haka ba, an kawo masa kasuwa a cikin gonar shi, sai ba masa yayi wannan ainihin wahalar ɗauka kayansa zuwa gida ba, a nan cikin gonar zai sai da kayan da kuma kayan amfanin gona zai biya wannan bashi. Ba a taɓa yin wannan tsari ba a tarihin ƙasar nan. Na shekara 40 ina wannan harka, ni ban taɓa ganin wannan ba. Kuma da za ka samu waɗannan ƙananan manoma za su gaya maka wannan.
Shirin Canji da Gidan Kowa ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata da kuma gidajen rediyon Vision FM. Muna tattauna ne da shugaban ƙungiyar manoma shinkafa ta Najeriya, Alhaji Aminu Goronyo, kuma za mu je hutun rabin lokaci. Idan muka za mu duba sauran batutuwa da suka rage mana akan sha'anin noma da kuma yadda ake auna canji da ake ganin an samu tsakanin gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari da gwamnatoci na baya wanda suka ba da tallafi akan sha'anin noma. Sai a dakace mu.
Tushen arziki, noma, noma. Mu koma ga noma, noma tushen arziki, al'umma mu koma ga noma, noma tushen arziki, al'umma mu koma ga noma, noma tushen arziki, al'umma mu koma ga noma, noma tushen arziki, noma tushen arziki, al'umma mu koma ga noma.
To madalla, shirin Canji da Gidan Kowa ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata da kuma gidajen rediyon Vision FM. Alhaji Aminu, muna duba canji da irin nasarorin da aka samu akan sha'anin noma a gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari. Amma me yasa har yanzu ba a yi wani inganta canji ba akan kwari ko wato kyan ko hancin shinkafar da ake noma ta Najeriya da wadda ake kawa daga ƙasashen waje, wanda ya sanya har yanzu 'yan Najeriya suna kwaɗayin ta ƙasashen waje da yake ta kawo rigingimu tsakanin 'yan hukumar kwastam da 'yan ƙasa, musamman wato waɗanda ke iyakokin Najeriya?
Malam Umar, wannan maganganun da mutane suke, ina jin ya zama tarihi. Kamar yadda ne maka bayani, yau Najeriya tana da masu sarrafa shinkafa wanda ake cewa integrated, wato manya-manyan masu sarrafa shinkafa irin yadda ƙasashen waje ke yi kusan 42. Haka muna da wajen 300 da wani abu, haka muna da dubu wajen bakwai da wani abu masu sarrafa ta. Kuma kowannensu idan da za ka ɗauki shinkafar da ya sarrafa ka ci, za ka ci ta kamar ta Thailand ko ta India ko wadda ake shigowa da ita daga waje. Wannan al'amarin ya zama tarihi yanzu. Idan dai har za ka ci shinkafa yanzu ka ji ta da wannan tsakuwar, to ina tabbata maka mutane ne waɗanda suka ga wannan ainihin kasuwanci na shinkafa ya taso yanzu, a mutane suna buƙatar shinkafan nan, sukan je da 'yan buhunan su a ƙauyuka inda ake wannan sarrafa shinkafa ta ƙauye ɗin nan, su je da buhuna da ainihin sunaye da suka rubuta, a yi musu reda wannan shinkafa su sanya a ciki, su ɗauko ta su kawo kasuwa. Amma dai ba waɗannan waɗanda na lissafa maka a baya ba, su kan shinkafa su in zaka ci ta zaka ji cewa yadda ka san ta waje. Wato asalin al'amari ma masu cin shinkafar gida yanzu, waɗanda yake su ne kusan kashi 90, za su gaya maka cewa ta fi daɗi, ta fi auki, sannan kuma yadda ainihin ta wajen nan take, yadda ake sarrafa ta haka ake sarrafa wannan. Kuma abin da ba gane ba, Malam Umar, wannan shinkafar da ake magana ta waje, ta waje, ta waje, mu abin da muke kiranta fa ciwon waje, domin shinkafa ce wacce aka aje tsawon shekara 7, 8, 10, kuma duk kwata, duk wata 4 sai an je an fesa mata maganin da zai ainihin tabbatar da ita bata lalace ba. Maganin nan duk wata 4 sai an fesa shi. To idan ka ɗauki shekara 7, duk wata 4 sai an fesa maganin nan, kuma in aka zo za a kawo ta a Najeriya, haka ake zubo ta cikin jirgin ruwa, a zo a kawo ta, a sanya ta cikin buhuna, a kawo wa matanmu. Su kuma saboda ganin wannan walƙiyar maganin da ake sawa, sai su ɗauka ai komai lafiya lauke. Daga cikin buhu sai cikin tukunya. Idan aka dafa, duk magungunan nan da aka tafesa na shekara 7, 10 zai taso, duk zai fito cikin wannan abincin. Shine za a sanya mana mu zo mu ci, muna cin ciwo, muna magana muna cin shinkafa yan waje. Ka ci kansa, ka ci shuga, ka ci hawan jini, ka ci ciwo iri-iri, amma kana magana wai ka ci shinkafa waje. Yau waɗannan abubuwan duk taimakon da shugaban ƙasa yi na hana a dai baiwa masu sawo shinkafan nan kuɗi, kuma aka rufe boda, Kuma aka ce aje a yi noman nan ta hanyar Babban Bankin Najeriya. Yau duk Allah ya taimake mu, abin nan ya zama tarihi. Waɗannan ciwace-ciwacen an daina cin su. Mutanen Najeriya na noma shinkafar da suke ci. Mu wadda muke yanzu a ƙungiyance, a sunanta Rifan Farm Fresh, wato ma'anarta shine ga shinkafar Rifan wacce Bature ke ce ma fresh, wato sabuwa daga gona sai wurin ainihin sarrafa ta sai kasuwa. Yau kashi 99 na shinkafar da ake ci a Najeriya don haka take. Saboda haka godiya ta tabbata. Muna gode wa shugaban ƙasa, muna gode wa ainihin Babban Bankin Najeriya da kuma shugabanta Godwin Emefiele na ainihin samar wa 'yan Najeriya da abin da za su ci wanda zai ba su lahiya, ba mai ciwo ba, kamar yadda aka hito. Wannan kawai ya isa.
Amma yanzu kuma sai a duba ya za a yi ta zama mai sauƙin kuɗi idan aka kwatanta da ƙasar waje, domin wadda ake kawa daga ƙasar waje watakila ta fi arha, kuma wasu suna ganin ta mafi inganci saɓanin abin da kake faɗi. Amma dai koma menene, inda dai cikin ƙasa ana noma ta kuma da yawa, kuma babu ƙasa a cikinta, babu irin dattin da wasu suke gani a cikin shinkafar, ya kama a ce farashinta ya yi ƙasa ko ba komai, bisa ga tallafi na musamman da ita gwamnatin ke badawa ga manoma.
Yo, wannan shine mataki na farko kamar yadda ce maka, amma dai samar da ita, saboda shinkafar da muke ci ta naira biliyan 1 da miliyan 500 ne kullum muke ci a Najeriya. To babban al'amari ma dai a dai samar da ita ta yadda ɗan Najeriya zai iya samun ta saya. Wannan shine mataki na farko. Mataki na biyu shine yanzu da yadda Allah, bayan wannan harkar ciwon ya wuce, muna tunanin za mu zauna da kahohin mulki da Babban Bankin Najeriya a ga yadda za a iya samun ma manoman na abin da ake ce ma subsidy, wato a rage musu. Idan manomi zai anshi bashin naira 100,000 ne, to gwamnati za ta shigo ciki kamar yadda ake a sauran ƙasashen duniya. Shi yasa take zuwa da arha. Gwamnati na zuwa ta ɗauki wani kaso mai tsoka a ciki, ta ce ni zan biya wannan, saboda kai manomi kai za ka biya kai ko kaza. Wannan tsarin mun rubuta shi kuma za mu kai wa gwamnati, kuma da yadda Allah, tunda suna saurare sun zo da wannan tsarin, muna sa ran za su saurari wannan, domin muna ganin wannan gwamnatin ta ɗauki harkar noma da muhimmanci fiye da komai. Da yadda Allah za mu miƙa musu wannan koken, kuma muna ganin da yadda Allah idan suka ansa, to kada kai mamaki, buhun shinkafa zai iya dawowa ta yadda hankali ma ba zai iya ɗauka ba, domin muna da wurin noma shinkafan nan, muna da gulabe, muna da dam dam, muna da mutane masu yawan gaske da suke noma. Idan ka ɗauki jihar Kebbi kawai yau, ko ka ɗauki Taraba, ko ka ɗauki Jigawa, ko ka ɗauki Sokoto, babu jiha ɗaya wacce ba za ta iya ciyar da Najeriya da abinci ba. To kuma duk jihohin nan suna nan sun shigo cikin tsarin nan. Abinda kawai muke jira shine mu gabatar ma gwamnati da wannan tsare-tsare, su kawo mana wannan gudunmuwar ɗan Najeriya, sai dai mun fita da shinkafa a waje.
To amma a daidai lokacin da kuke da ƙudurin ku ba da ko ku gabatar da nan buƙata, ana ganin matsaloli na tattalin arziki yana yi wa ƙasar Najeriya katutu, ta yadda basussuka ma da ake ci kamar sun saba hankali a cikin Najeriya. Wannan ba ganin zai iya zama wani naƙasu akan burin ku na samun gwamnati ta yi wani tsari da za a yi wani rangwame mai ƙarfi, mai wato mai gamsar da al'umma cewa kuɗin nan da ake kashewa zai sauko, farashin abinci zai ƙasa?
Eh, kamar yadda na ce ai shine abubuwan nan, ita gwamnati kusan duk abin da aka ɗauko aka kawo mata sai ta tsaya ta yi nazari ta ga menene alfanun wannan abu ga jama'a. Da yadda Allah, da can abin da gwamnatin Babban Bankin Najeriya ke bamu ainihin na kaso na ruwa kashi 9 ne na abin da ka ansa. Yau ta dawo da shi kashi 5. Muna tunanin idan muka gabatar da wannan tsare-tsaren namu, wannan sauran kashi 4n za a ma share shi. Bayan ma an share shi, muna tunanin takin da manomi zai noma da shi, da maganin da zai noma da shi, da duk abin da zai sanya shi noma, da iraruwa da sauransu, gwamnati za ta shigo ciki ta ba da wani kaso mai tsoka domin ta inganta ainihin manoman nan su ci gaba da wannan aiki. Saboda haka idan aka yi haka kuma, za ka shi bashin da zai fito daga bankuna ko daga Babban Bankin Najeriya ko daga gwamnati, idan da ana bamu misali miliyan 100, to zai iya ragewa ya dawo miliyan 30, wanda Ainihin sauran kuma ɓangarori su ma za su iya samu. Babban abin da ake so dai shine gwamnati ta gano cewa sai ta shigo ta ba da abin da ake cewa subsidy, kuma a rage ruwan nan ko kuma a ɗauke shi gaba ɗaya.
Sai sha'anin tsaro. Sha'anin tsaro yana ci gaba da taɓarɓarewa duk da matakan da ake ɗauka. Kuma yanzu akwai ma fargaba wasu manoman ma ba za su iya zuwa su yi noma ba domin tashin hankali na sha'anin tsaro.
Wannan gaskiya ne.
Ya wannan lalurar za ta iya shahuwar bunƙasuwar sha'anin noma da ciyar da kai a cikin Najeriya kenan?
To, tsakani da Allah, babban matsala ce wannan matsala, babba ce, ita ke ciwa ainihin wannan gwamnatin tuwo a ƙwarya ta harkar tsaro ɗin nan, musamman a wurin manomanmu. Yanzu nan da nake maka magana, manomanmu, shugabannin ƙungiyoyinmu da yawa, ainihin 'yan Boko Haram da sauran irin masu abin nan an kakkama su, an tsare su. Manomanmu ma haka, inda suke noman ma ya zama da wahala a shiga. Mun ɗauki matakai, mun samu kawayen tsaro na ƙasar nan, kuma sun ba mu gudunmuwa mai ƙarfi, kamar ainihin shi Inspector General na 'yan sandan Najeriya ya ba mu gudunmuwa, ya ba da takarda ko ina a Najeriya, duk inda muke da manoma, ya umarci 'yan sanda da su ba mu wannan gudunmuwa da tsaro. Haka jami'an tsaro na ciki su ma sun ba mu wannan tsaron ƙwarai da gaske. Mun samu shugaban ya kuma tabbatar mana da cewa suna nan tare da mu, za su ba mu gudunmuwa. Haka masu tsaro na ƙasa gaba ɗai mun same su, kuma sun ɗauki abin nan da muhimmanci, sun tabbatar da in ba a samar da tsaro ba, za a samu matsala wurin samar da abincin nan. In aka samu matsala wurin samar da abincin nan, to za a samu matsala a mataki na ƙasa. Saboda haka babban tsaro na farko shine wannan abu da ake cewa food security. Mun ɗauki matakai saboda akwai matsaloli masu yawan gaske. Yanzu haka gwamnati ta ba mu duk gudunmuwar da muke buƙata, duk taimakon da muke buƙata ta bayar, amma muna nan muna tunani, muna shawara za mu iya yin wannan abin saboda ainihin tsaron manomanmu da ainihin shugabannin manomanmu. Al'amari ne babba wanda ba shakka shi ma yana cikin abin da muke ƙoƙarin mu gabatar da shi ga gwamnati don a ƙara taimaka mana.
Muna jin bayanai daga gurin manoma a sassa na arewacin Najeriya, musamman inda ke hada-hadar noman nan, inda 'yan ta'adda masu satin mutane ko garkuwa da mutane ko ƙone ƙauyuka da kakkashe mutane suna faɗin cewa ba za su yarda a yi noma ba a bana. Akwai waɗansu 'yan ta'adda ma da ke da izgilanci da ƙyanƙyasa ido, har suna neman cewa sai an yi wata jinga da su, an ba su toshiyar baki kafin su bari a yi noma. Idan ƙasa na cikin irin wannan yanayi kamar da arewacin Najeriya aka shiga, ta ina kake ganin tsaron abinci zai samu, wato wadatuwar abinci a cikin ƙasa zai samu, wanda shi ne zai jaddada muhimmanci ko rashin muhimmancin tsarin sha'anin noma na gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari?
To, ba shakka dai, kamar yadda na ce a baya, shine gwamnati ba shakka sai ta shigo cikin wannan harkar tsaro ga manomanmu da ainihin shugabannin a ƙungiyoyin masu noma abinci a Najeriya. Kuma kamar yadda na ce, mun ɗauki matakai mu a namu matsayi, kuma ba shakka waɗannan shugabannin da suke riƙe da kafafen tsaro kamar na 'yan sanda da na 'yan sanda ciki da ma ainihin harkar tsaron ƙasar gaba ɗaya, duk mun ɗauki matakai, kuma sun ba mu haɗin kai, sun ba mu gudunmuwa, kuma suna nan akan taimaka mana. Amma muna maganar za mu samu shugaban ƙasa mu kai ainihin wannan koke don a ƙara taimakawa, domin ba muna tunanin a taimaka mana mu don mu ba, a'a, domin a samu noma ma ƙasar nan abin da ta ci. Idan ba a tashi tsaye ba, ita damina wato wata rahama ce ta Ubangiji da take zuwa ta shafi ko'ina a ƙasa a harkar noma. Kuma yanzu Allah cikin ikonsa muna cikin daminan nan, kuma yanzu ne za a fara noman nan. Saboda haka idan ba mu samu wannan gudunmuwa a yanzu ba, ba shakka za a samu matsala. So, saboda harkar rani 'yan jihohi ne kaɗan suke iya yin noman rani, su da suke da madatsun ruwa. Amma damina ita ko ina ana noman nan, da ƙasashen Inyamurai da ƙasashen Yarbawa da ainihin arewacin Najeriya, ko ina ana noman nan. Saboda haka yanzu muke neman wannan gudunmuwar daga gwamnati domin a samu a ceto ƙasar nan daga cikin wannan hasashen rashin abinci da za a shiga idan ainihin wannan rashin tsaron ya ci gaba da faruwa.
To wani abin damuwa kuma da jan hankali shine an mai da hankali akan sha'anin noma ga gwamnatin tarayyar Najeriya.
Shin su gwamnatocin jihohi me suke yi na ba ku wato tallafi ko gudunmuwa ko goyon baya irin wanda gwamnatin tarayyar Najeriya ke ba da, tun da sha'anin noma kusan kowace jiha tana yin kasafin kuɗi a kai? Bai kamata a ce akan za a dogara kawai a gwamnatin tarayyar Najeriya ba.
To wallahi na ji daɗin wannan tambayar. Kuma wannan tunanin da hasashe mun yi shi a matsayi a mataki na ƙungiyoyi gaba ɗaya, sai ya kamata mu samu gwamnatocin jihohi, musamman a wannan lokacin da idan ba a yi aniya ba, abin da duk jiha ta noma shi fa za ta ci. Saboda haka mun ɗauki harami, mun ɗauki niyya za mu samu ainihin gwamnonin nan, mu nemi wannan gudunmuwar da taimako a hannunsu domin su shigo su ba da nasu tallafi da gudunmuwa, a haɗa ƙarfi da ƙarfe a iya samar da abinci mai yawa a kowace jiha. Wannan tambaya ce mai muhimmanci wadda ba shakka mun ɗauki mataki, kuma da yadda Allah wannan makon mai zuwa mafi yawan gwamnonin nan za mu ainihin sadu da su, mu yi musu wannan bayani, su shigo ciki su ba da gudunmuwa domin a taimaki kai da kai, a samar da isasshen tsaro, isasshen abinci wanda ainihin jihohin za su iya zama lafiya idan ga abincin.
Kafin mu je mu rufe tabarmar shirin, zan so ka mana magana akan yadda wannan cuta ta coronavirus take shafuwar ko za ta iya shafuwar al'amuran noma, musamman ga talakawa na arewacin Najeriya, inda nan ne mafi yawan manoman suke, kuma su ne jihohi da a yanzu ake samun damuwa akan bazuwar wannan cuta ta COVID-19.
To mun yi mitin da ainihin babban gwamnan babban bankin Najeriya 'yan kwanakin nan da suka wuce, mun yi masa wannan koke. Haka kuma mun samu shugaban 'yan sanda na Najeriya, mun yi masa wannan koke. Haka kuma mun yi tunanin mu haɗu da sakataren gwamnati don mu yi masa wannan bayani, saboda matsala ce babba. Amma shi babban bankin Najeriya, shi ainihin gwamnan, abin da ya mana shine cewa ga takarda, kuma zai yi magana da duk gwamnonin da suke Najeriya da duk wanda ya cancanta a yi magana da shi, cewa a ba manomanmu dama su shiga ƙauyuka cikin gonaki su je su yi noman nan, domin idan ba a yi haka ba za a samu matsala. Haka kuma ainihin waɗannan jami'an tsaro waɗanda sun ka ba mu takardu cewa muna iya yawatawa, wannan abu da ake ce ma lockdown na jihohi ba zai shahi ainihin manomanmu ba. Babban inspector general na 'yan sanda ya ba mu takarda cewa duk inda za mu je mu nuna wa 'yan sanda don su ba mu dama mu ci gaba da ainihin manoman su ci gaba da harkar noma. So muna sa rai cewa wannan abu da ake cewa lockdown ta dalilin wannan corona wato ba zai shahi manomanmu ba ƙwarai, domin shi gwamnan ya yarda ya yi ma ainihin jami'an tsaro magana, ya kuma ba mu takardu kamar yadda shi ma babban inspector general ya ba mu takardu cewa mu ci gaba. Kuma ba shakka manomanmu suna nan suna fita zuwa gonakansu babu wani tsangwama ko tsawalawa.
Na ji lokuta daban-daban da shugaba Buhari ya yi jawabi wa ƙasa, ya nuna cewa a ɗagawa manoma ƙafa akan motsa da abincinsu ko kuma zuwa gonaki. Kwamitin nan da shugaba Buhari ya kafa na yaƙi da COVID-19 shi ma ya fito ya irin wannan bayanan. To amma saɓanin haka, koke-koken da muke ji daga jihohi musamman karkara, ana zargin jami'an tsaro fa suna takurawa manoma masu ɗauko kayan abincinsu su kai wasu kasuwanni ko su garuruwa, ko kuma masu ƙoƙarin barin garuruwansu zuwa gonaki, nan ma ana kamar tunzura su ko ana takura musu. Shin kun bi diddigin irin wannan koke-koken, kuma kun wani abu domin a takawa jami'an tsaro da ake wa irin wannan zargi birki, domin kada tsarin ko abin da suke yi, musamman saboda maganar cin hanci da rashawa, zai iya shahuwar ingancin noma a cikin ƙasa?
To ba shakka mun sami irin waɗannan ƙorafe-ƙorafe. To amma da yake abincin da ake ɗaukowa daga wata jiha zuwa wata jiha abinci ne wanda aka sarrafa, wanda kuma kaga mu wannan gefen manoma ba gefen manoma ba, gefen ainihin masu sarrafa a ainihin abincin ne, kamar waɗanda ake cewa rice millers ko rice processors, su ne suke fuskantar waɗannan matsaloli. Kuma ba shakka na san sun ɗauki matakai na ainihin ganin cewa motocin da suke ɗauko sarrafaffen abinci daga inda suke sarrafa shi zuwa ainihin manya-manyan biranen Najeriya sun ainihin kuɓuta daga wannan matsalolin da ake samu. A gaskiya manomanmu dama daga gona zuwa gida ne, ba su cika samun irin wannan tsangwamar ba. Amma masu biyo manya-manyan hanyoyin nan daga Sokoto misali zuwa Lagos, ko daga Kano zuwa Aba ko Enugu, su suke samun irin wannan tsangwamar. Wannan kuma kaga mu ba layinmu ne ba, layi ne na masu sarrafa a shinkafan nan. Kuma na tabbatar da sun ɗauki matakai, don muna mitin da su, muna jin ainihin shirye-shiryen da suke don ɗaukar matakai don dakatar da irin waɗannan matsalolin.
Idan burin shugaba Muhammadu Buhari ya tabbata bisa ga ƙudurin dokar da ya sanya wa hannu na baiwa ƙananan hukumomi iko na cin gashin kai, akwai wani abu da kake ganin ƙananan hukumomi tsarinsu na gwamnatance za su iya taimakawa sha'anin noma, ko ma ba na shinkafa ba, noma dai shi kansu wanda za a ciyar da ƙasa da abinci?
E, dama babban matsalar da aka samu shine wato kasa jawo waɗannan kahohin mulki ɗin na ƙananan hukumomi a ainihin aiki da su, domin su ne suke zaune inda ake noman nan. Idan suka samu wannan damar, Allah ya tabbatar da wannan gurin na shi shugaba Muhammadu Buhari, to ina tabbata maka za a samu sauƙin noma abinci a Najeriya, domin su suke zaune, suna da ainihin ma'aikatu waɗanda yake ba abin da suke banda kula da harkar noma, wato extension service ko kuma agric department da kamar yadda ake cewa, wato wani ɓangare wanda ke kula da harkar noma a waɗannan ƙananan hukumomin, wanda kaga idan an ba su wannan wato ikon na su gudanar da mulkinsu, dole za su tayar da waɗannan ɓangarorin na harkar kula da harkar noma, wanda kuma shi zai iya bunƙasa harkar noma a Najeriya.
To ina jin saboda ƙarancin lokaci nan za mu dasa aya a shirin na Canji da Gidan Kowa da ya zo masu kallon sauran mu daga nan gidan talabijin na Farin Wata da kuma gidajen rediyon Vision FM. A madadin Alhaji Aminu Goronyo, wanda shine shugaban ƙungiyar manoman shinkafa ta Najeriya wato RIFAN, ni Umar Faruk Musa ke muku fatan alheri da kasancewa cikin koshin lafiya. Sai shiri na gaba idan Allah kai mu, mu huta lafiya.